الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وهكذا السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna ranar Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan huɗu, miladiya ta 2022, a wannan masallaci na gidan ƙasa Rijiyar Zaki a jihar Kano, Najeriya. Idan ba a manta ba, a jiya tafsirin Suratul Alaq ya riga ya gabata, wanda a cikin wannan sura Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ta da cewa ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Ya halicci ɗan adam mutum daga ma'ana ɗigon jini. Aka ce ka yi karatu, Ubangijinka shine mafi karamci, wanda ya sanar da ɗan adam da alƙalami, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. A'a, haƙiƙa ɗan adam yana ɗagawa, yana jiji da kai saboda ya gani cewa ya wadata. Haƙiƙa makoma, ma'ana haƙiƙa zuwa ga Ubangijinka makoma take. Shin baka gan shi ba wannan da yake hanawa bawa idan yayi sallah? Baka gan shi ba ko baka gani ba idan ya zamto cewa shi wannan bawan da yake hanawa akan gaskiya yake, ko kuma ya umarni da tsoron Allah? Shin idan ya zamto shi wannan bawan ya ƙaryata, ya juya da baya, bai san cewa Allah yana gani ba? A'a, Allah yake cewa idan bai bari ba akan wannan abin da yake ciki, abin da yake kai, lalle tabbas sai mun kama gashinsa, makwarkwaɗar gashin wannan abin da yake gashinsa daga makwarkwaɗar kansa, an ja shi zuwa wuta. Aka ce makwarkwaɗa ce maƙaryaciya mai kuskure. Ya kira wannan mutanen nasa da mabiyan nasa, mu kuma za mu kirawo zabaniyawa. Aka ce a'a, ya ma'aikin Allah, kada ka yi masa biyayya, ka yi sujjada ga Ubangijinka, ka nemi kusanci zuwa gare shi. To muna fata Allah mulkin sarki sura da za mu shiga ta gaba, Allah ka ba mu ikon fasara daidai, ka ba mu ikon aiki da abin da za mu ji a wannan sura mai albarka. Suratu Tin ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ya buɗe sura da cewa wattin wa zaitun. Allah yana rantsuwa da wattin, shine bishiyar ɓaure, ga wanda suka fassara da wannan kenan, wa zaitun da kuma bishiyar zaitun olive kenan. Ko kuma Wasu malamai sun fassara da wattin ana nufin cewa an fassara da cewa masallacin Damashq shi ne wannan wattin ɗin. Wa zaitun kuma wasu ka fassara da cewa shi ne masallaci na Annabi Nuhu da yake a duniya. To ala ai hal dai Allah yana rantsuwa da ko dai bishiyoyi guda biyu ko da masallaci guda biyu. Wattini wa zaitun, Allah yana rantsuwa da bishiyar wannan ɓaure, wa zaitun da kuma bishiyar zaitun. Wa duri sinin, da dutsen Sin, shine dutsen da Allah madaukakin sarki ya gana da annabi Musa, ko dutsen da Allah ya gana da Annabi Musa, turi saina tambutu biduhuni wa sabgin lil akilin da Allah ya faɗa, da Allah yake cewa innaka bil wadi al muqaddas wa, ko da yake tafakhla'an alayk innaka bil wadi al muqaddas wa cikin suratul Taha. To wannan shine wa turi sinin, da wannan dutsen Sin din. Abinda ake nufi da turi sin shine dutse mai albarka, domin Allah ya ce innaka bil wadi muqaddas, domin kana wani waje wanda yake mai tsarki. Da aka ce fakla ma'ana fakhla'an alayk, ka cire wannan takalman naka ya kai Annabi Musa. Wa hadha albaladil amin, da wannan gari wanda yake amintacci shine Makka. Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga wannan garin sai zama ya samu aminci. Can aka ce allazi aqamahum falyabudu rabb hadhal bait, kaga nan ma Makka kenan, su bauta ubangijin wannan gida, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. To sai aka ce wa hadhal baladil amin, da wannan gari na Makka wanda yake amintacce mai aminci. Laqad khalaqnal insana, Allah ya ce haƙiƙa an halicci ɗan adam ko mun halicci ɗan adam fi ahsani taqwim, a cikin mafi kyawun mai ma'ana, a cikin mafi kyawun tsayuwa dirin ɗan adam. Allah ya halicce shi a cikin mafi kyawun zubi, a cikin mafi kyawun halitta, yadda aka daidaita komai nasa. Allah zai ahsana kulla shay'in khalaqa, wanda Allah madaukakin sarki ya kyautata halittar komai. Wa bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kamar yadda Allah ya faɗa. To shine cewa laqad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci ɗan adam fi ahsani taqwim, a cikin mafi kyawun tsayuwa. Thumma radadnahu, sannan muka mai da shi asfala safilin, cikin mafi ƙasƙancin masu rauni. Shine fassara guda biyu da malamai suka yi. A'a, ma'ana asfala safilin, asfala safilin wasu suka ce shine lokacin da zai zamto ya tsufa sai ya rauni, da yana da ƙarfinsa, to sai a mai da shi mafi ƙasƙancin masu rauni lokacin tsufansa, shekarunsa, duk da ba kowa ne yake wannan irin tsufan ba. Sai aka ce wasu daga cikin mutane suna kaiwa wannan irin tsufan, in suka tsufa sai su yi rauni. Sannan kuma sun maradadna asfala safilin, wasu malamai suka ce shine za a kai shi, za a mai da shi cikin mafi ƙasƙancin masu rauni, shine idan ya mutu a saka shi a cikin wuta. To ƙarshen ƙasƙanci kenan da shiga cikin rauni. Ya rayu a cikin rayuwarsa, ƙarshe makomarsa ta zamto wuta. To shine asfala safilin. Ya Allah ya ce illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, falahum ajrun, suna da lada gairu mamnuni, wanda yake ba yankakki ba, ba ladan da yake zai yanke ba, gaira maqatu, za a ba su lada wanda ba zai yanke ba. Fama yukadzibuka, menene karyatawa ka ba'du bayan haka biddin da sakamako? Ma'ana me yasa kake karyatawa bayan haka da wannan sakamako da zai kasance a ranar alkiyama? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin Allah bai kasance da mafi hikimar masu hukunci ba? Ma'ana bi ahkam, da masu mafi masu hukunci wanda yake hakimi, mafi hukuncin masu hukunci, masu hikimar masu hukunci, Allah bai zamto wannan ba. Wannan shine suratul Tin, wanda tana da ayoyi guda 8. Malamai sun tattauna wajen ma'anar abin da ake nufi da wattini wa zaitun.
Zantutuka wanda suke masu yawa. Wasu malaman suka ce watin da Allah ya ce Allah yana rantsuwa da attini shine masjidu Damashq, masallacin Damashq. Wasu kuma suka ce a'a, ba masallacin ba, ita Damashq din kanta Allah ya rantsuwa da ita. Wasu kuma suka ce a'a, Allah yana rantsuwa da wani dutse ne, aljabalul ladzi indaha, dutsen da yake a wannan Damashq din, to sai Allah ya rantsuwa da shi. Al-Qurtubi yake cewa watin ana nufin masjid Ashabul Kahf, shine masallacin Ashabul Kahfi da aka faɗa, wannan mutanen Ashabul Kahf wanda aka faɗa a cikin Suratul Kahfi. Sannan Al-Ufi daga Ibn Abbas aka rawaito cewa ya ce annahu masjidu Nuhun allazi alal Judi, shine masallacin Annabi Nuhu da yake a Judi, Jordan. To shine wannan masallacin, suka ce wannan shine watin din abin da ake nufi kenan, Allah yana rantsuwa da shi wannan masallaci. Mujahid yake cewa shi kuma shine tinukum haza, watin shine wannan bishiyar taku ta ɓauri, ita ake nufi, Allah yana rantsuwa da ita. Wazaitun, Ka'abul Ahbar da Qatada da Ibn Zaid da wasu su suka ce shine Masjidu Baitul Maqdis. Allah yana rantsuwa da Baitul Maqdis, masallacin Baitul Maqdis ko da suke. To shine wazaitun din. Mujahid da Ikrima suka ce su kuma huwa hadha zaitun allazi ta'asurun, shine wannan zaitun din da kuke fitar da ruwansa ya zamto kuna mai da shi. To shine wazaitun din. Tunda Allah ya faɗa a ayoyi da yawa ma ko wazaituna wa rumana mushtabihan wa ghayra mutashabih, wazaituna wa rumana mutashabihan wa ghayra mutashabih a wata aya. To kaga zai ɗauki wannan din, shine zaitun din. Wannan zaitun Allah ya rantsuwa da shi, kuma aka ce galibi abin da Allah yake rantsuwa da shi yana nuna muhimmancin abin da girmansa. To shi yasa sai ga an yi rantsuwa da wa turi sini da kuma dutsen Sin, shine Ka'abul Ahbar suka ce da wasu su huwa al-jabal allazi takallama Allahu alaihi Musa alaihi salam, shine dutsen da Allah madaukakin sarki ya tattauna da Annabi Musa a kansa a wajensa, kamar yadda a cikin Suratul A'raf Allah yake cewa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Muka yi wa Annabi Musa alƙawari cewa zai gana da ubangijinsa kwana 30, da ƙarshe aka cike kwana 10 ya zamto 40, ko 30 laila ya zamto kwana, wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamna bi 10 fatamma miqatu rabbihi, ma'ana fatamma miqatu rabbi 40 layla, sai ya zamto kwana 40, daga 30 sai kuma 40. Can bayan ya je wajen gana da Allah maɗaukin sarki, aka ce ƙala ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khuz ma ataituka wa kun min shakirin. To bayan ya faɗi kenan ko Annabi Musa ya faɗi, yake cewa da Annabi Musa yake cewa ya Allah yana so ya gaishe, Allah ya ce lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kai duba iza wancan dutsen, idan ya tabbata inda yake to da sanda za a gani. Sai falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kara Musa sa'iqa. Lokacin da Allah ya tajalli ya saukar da ikonsa akan wannan dutsen, sai Annabi Musa ya fada a sume. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ko yake cewa na tuba zuwa gare ka Allah, ina farkon daga cikin musulmin ne ko mu'min, wa ana awwalul muslimin, ko ina daga cikin farkon musulmai. Qala ya Musa inni istafaituka ala nas bi risalati wa bi kalami, sai aka ce fa kuzma ataituka wa kun min shakiri. Ya kai Musa, na zaɓe ka da saƙo na, shi da bi risalati, saƙon da zan baka, saƙo na, wa bi kalami, da zance na, fa kus ma ataituka, riƙe ka karɓi abin da aka baka, wa kun min shakiri, ka zamto daga cikin masu godiya. To shine wannan dutsen wa Turi Sinin, inda Allah maɗaukin sarki ya gana da Annabi Musa a wajen wannan dutse. Idan muka koma can a Cikin surar da Allah yake cewa suratul Qasas kenan, da Allah yake cewa fil buqatil mubarakati min ash-shajarati ay ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Bayan an ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara. Qala li ahli kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin aw atikum bi shihabin qabasin la'allakum tastalun. Falamma ataha nudiya min shadi'il wadi al-ayman fil buq'ati al-mubarakati min ash-shajara an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. To kaga nan ma fil buq'ati al-mubaraka, a wannan waje wanda yake mai albarka inda Allah madaukakin sarki ya gana da Annabi Musa alaihi salam. To shine a inda aka ce wa Turi Sinin, da wannan na dutsen Sin. Sannan aka ce wa hazal baladil amin, da wannan gari wanda yake mai aminci shine garin Makka, kamar da Ibn Abbas da Mujahid da Ikrima da Hassan da Ibrahim Nakhai da Ibn Zaid da Ka'ab al-Ahbar gaba ɗayansu sun faɗi wannan, suka ce babu tattaunawa malamai, duk malamai sun tafi akan cewa hazal baladil amin ana nufin garin Makka kenan. Shi yasa aka ce to a cikin wannan wasu daga cikin wannan malamai sai suka ce a nan Allah ya yi rantsuwa da mutane wajaje kai guda uku, wanda kowanne waje daga cikin guda ukun nan an turo annabi mai girma zuwa ga wannan waje, wanda kuma yana daga cikin ulul azmi minar rusul, daga cikin manya-manya daga cikin annabawa. Guda nawa ne ulul azmi minar rusul? A cikin suratul Ahzab Allah ya faɗa wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa isa ibn maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Ko wa idza akhadna minan nabiyina mithaqan wa minka annabi Muhammad wa nuhin wa Ibrahim wa Musa wa isa ibn maryam, sune ulul azmi na rusul, manya-manyan annabawa. A cikin annabawa su ne mafi girma daga cikin annabawa. To aka ce waɗannan wajajen guda uku Allah ya turo annabawa zuwa gare su. Mahallatu tin shine wa zaitun, wajen da yake na tin da zaitun shine Baitul Maqdis, wanda Allah maɗaukin sarki ya turo Isa ibn Maryam. To sai aka ce kaga an yi rantsuwa wanda suka ce wa tin din wa zaitun suna nufin Baitul Maqdis, to waje ne dai mai albarka. Allah ya turo Isa ɗan Maryam zuwa wani waje. Mahalli na biyu, Ɗuri Sinin. Wannan Ɗuri Sinin shi ma waje ne mai albarka, Ɗuri Saina'a kenan, wanda Allah maɗaukin sarki ya tattauna da Annabi Musa bin Imran shi ma a wannan waje. To shi yasa aka ce kaga waje na biyu kenan. Na farko wacce waje to suka ce Baitul Maqdis wanda Allah ya tura Isa ibn Maryam. Na biyu Ɗuri Sinin shine ma'ana Ɗuri Saina, wajen da yake Allah ya tattauna da Annabi Musa a wajen wannan dutse. Waje na uku shine Makka, wa hadal baladil amin, da wannan gari na Makka mai aminci. To kaga shine garin da ya zamto amintacce, wa man dakhalahu kana aminan, wanda ya shiga wannan garin Makka zai zamto ya samu aminci, kuma shine inda aka turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin sa, garin Annabi Muhammad kenan, mahaifarsa. To shine wannan. Sannan sai aka ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, haƙiƙa mun halicci ɗan adam a cikin mafi kyawun diri, a cikin mafi kyawun tsayuwa halittarsa. Sai aka ce to wannan wa annahu ta'ala khalaqal insana fi ahsani suratin wa shaklin muntasib ma'ana muntasibil qama siwal ada'i hasan. Haƙiƙa Allah madaukin sarki ya halicci ɗan adam a mafi kyawun sura, a mafi kyawun diri da Allah ya ɗan adam, komai nasa ya zamto a daidaice, a daidaice yake. Allah ya daidaita komai na halittar ɗan adam. To shine laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Sannan muka mai da shi mafi kaskancin masu rauni, shine zuwa wuta. Fasara da wasu malamai suka ce da ƙarshe ɗan adam bayan halicce shi an kyautata halittarsa da komai da komai, ƙarshe duk kyawun wannan zubin nasa da dirin nasa wuta za a kai shi saboda kafircewa Allah. Kamar yadda Mujahid ya faɗa da Abu Aliya da Hassan da Ibn Zaid Da wasu su daga cikin malamai. Summa ba'da hadha al-hasan wan nabara masiruhum ila an-nar illa bi illah. Suka ce sannan duk da wannan kyawun da ɗan adam Allah ya bashi da kuma wannan hasken jikin nasa da kyawun jikin nasa, to makomarsu za ta zama ita ce zuwa wuta idan bai yi wa Allah biyayya ba, idan bai ba Allah ba, wa yattabi rusula, bai bi manzanninsa, to ƙarshe zai zama to asfala safilin, cikin wuta. Illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi aiki na gari. Wannan shi ake itilafin cewa aikin da ya zamto saboda Allah kuma ya kasance akan koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine amal salih. Sun maradadna wa asfala safilin, wasu malaman suka fassara suka ce shine arzalil umri, ko da Allah faɗa walau ka mana walau khalaqakum summa, da Allah yake a cikin suratu, bayan an ce summa khalaqana nutfata alaqatan summa khalaqana alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahaman summa ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin summa innakum ba'da zalika lamayitun summa innakum yawmal qiyamati tub'athun. To bayan wannan duk ƙarshe za ku mutu, sannan kuma a ranar kiyama a tashi ku. Summa sai aka ce summa radadna asfala safilin, ana nufin cewa za a kai shi zuwa arzalil umri, shekaru wanda suke na ƙasa-ƙasa. Lokacin da ya kai shekaru sai ya rauni, da yana da ƙarfi, to lokacin da ya kai shekaru sai ya zama to ya samu wannan rauni, shi ne summa radadna asfala safilin, kamar yadda Ibn Abbas da Ikrima da sauran wasu malamai suka fassara da wannan. Man jama'a alqur'ana lam yarid ila arzalil umr waqti dhalik. To shine wanda wasu malamai suka ce ana istisna'i da cewa shi su mu'minai ba sa kasancewa cikin wannan tsufa wanda za a ce suna kaiwa cikin kaskanci din, domin wasu ba sa irin wannan tsufa, wasu ne suke yin irin wannan tsufa. Wa inna mal muradu ma zakarnahu ka qawlihi wal asr. To abin da ake nufi shine cewa akwai togaciya da aka ce sun maradadna asfala safilin, wasu daga cikin mutane ake bayarwa cikin wannan kaskancin, cikin wannan mafi kasan kaskanci, kamar yadda Allah yake cewa wal asr innal insana lafi khusr. Allah yana rantsuwa da zamani, ya ce hakika dan adam yana cikin asara. Kaga an ce dan adam, ba dukkan dan adam ba, wasu daga cikin ‘yan adam. Sai aka ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To a nan ba sai aka ce summa radadna wa asfala safilin, sai aka yi togaciya illal ladina amanu wa amilus salihati. Nan ma sai aka ce sai dai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, falahum ajrun ghairu mamnun, to suna da lada wanda yake ba mai yankewa ba. Ko a cikin aljanna ladan ba zai yanke ba, Allah zai sanya musu wannan aljanna ta zamto jannatu adin, kamar yadda muka karanta a jiya. Aljanna ce ta zama, za su zauna a cikin ta har abada, khalidina fiha. Fa ma yukazzibuka, menene karyatawa ka ya kai dan adam, ba'adu, bayan haka, bidin, da sakamako? Me yasa kake karyatawa da ma'ana da sakamakon da za a yi a ranar kiyama, duk da ka san waɗannan abubuwan da aka gaya maka? Bil jaza'i fil ma'ad, sakamakon da za a yi a ranar da za a tashi mutane, me yasa kake karyatawa? Walaqad alimta al bida'ata wa arafta anna man qadara ala al bida'ata fa huwa qadirun ala raj'a bi tariqil ula. Kuma ka san cewa wanda ya fara halitta to shine wanda zai kaddara dawo da wannan halitta, yana da ikon ya dawo da halittar bayan ya samar da ita ta mutu. Ko shi ya fi sauƙi ga Allah. Halittar da za a ce an ƙirƙire ta, yanzu mutum ya mutu, bayan ya mutu a dawo da shi, wa zalika ala Allah yasira. Wannan shi ya fi sauƙi ga Allah madaukakin sarki. Fa ayu shay'in yahmiluka ala takdhib bil ma'at, wani al'amari ne ya kai ka kake karyata ranar sakamako ya kai dan adam? Wa qad arafta hadha, kuma ka riga ka san haka a ayoyi da yawa. Saboda haka bai kamata kai haka ba. Fa ma yukazzibuka ba'du bid-din, sai Allah ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin Allah ba shine mafi masu hikimar masu hukunci ba? Ai amma huwa ahkamul hakimin, Amma huwa ahkamul Hakim allazi la yajur wa la yuzlimu ahadan. Shin Allah ba shine mafi hikiman masu hukunci ba, wanda baya zalunci, baya ƙetare iyaka ga bayansa, baya zalunci? Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Ubangijinka ba mai zalunta bayansa ba. Duk abin da kaga ya same ka, kai ka jawo. Adalcin Allah ne yake maka, yake gabatarwa a gare ka, amma ba zalunci ba. Allah baya zalunci. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ya ce na haramta a kaina zalunci a karan kaina, na sanya shi abin haramci a tsakanin ku, kan ku zalunci. Duk wanda ya zalunci Allah ba zai bar shi ba, tunda Allah kansa ya haramta wa kan wannan zalunci. To da haka ya ce a tsakanin kuma haramun ne, duk wanda ya kuma, to Allah tun a duniya zai fara nuna mai sakamakon wannan zaluncin nasa. Shi zalunci tun a duniya ake fara ganin sakamakonsa, saboda illarsa Allah baya san shi. Wa min adalihi an yuqima al-qiyama fa yantasifu lil mazlumi fi dunya mimman zalama. Yana daga cikin adalcin Allah madaukakin sarki shine za a tashi ranar alkiyama. Hikimar da ta sa aka yi kiyama kenan, kuma za a tashi bayi a ranar alkiyama dan a zo a amana a tara mutane wanda aka zalunta a duniya a kwato mai haƙƙinsa na zaluncin da aka yi masa. To shi yasa yana daga cikin wannan adalcin Allah za a tashi alkiyama a zo a hisabi, wanda aka zalunta a duniya a biya mai haƙƙinsa, a kwato mai wannan zaluncin nasa. Shi yasa ana aka ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin Allah ba shine mafi hukuncin masu hukunci ba, masu adalci wajen hukunci? To shi yasa sai aka ce bayan Allah ya yi rantsuwa wa tin wa zaitun wa turu sinin da wannan turu saina, sai aka ce wa hadal baladil amin, da kuma wannan gari mai aminci na Makka. Laqad khalaqnal insana, haqiqa mun halicci dan adam fi ahsani taqwim, a cikin mafi kyawun ma'ana zubi, a cikin mafi kyawun tsayuwarsa wannan halittar tasa. Summa radadnahu, sannan muka mai da shi asfala safilin, cikin mafi kaskancin masu rauni. Illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, walahum ajrun, suna da lada ghairu mamnun, ba wanda yake mai yankewa ba. Fama yukazzibuka ba'du biddin, to menene karyatawarka bayan haka ga sakamako? Me yasa kake karyata wannan sakamakon da za a yi a ranar kiyama? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin Allah bai kasance mafi hikiman masu hukunci ba? To a ƙarshe akwai abin da aka rawaito da aka ce in aka zo alaysa Allahu bi ahkamil hakimin ana cewa bala wa ana ala zalika min ash-shahidi. Ko to wannan hadisi ne wanda yake mai rauni, bai inganta ba, ba a faɗa wannan, bai tabbata ba, hadisin yana da rauni. Sai dai alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, suratul insan, wannan shine ya tabbata, ana cewa subhanaka fabal, subhanaka fabal, wannan ya tabbata zaka fara alaysa in ka zo ƙarshen suratul insan kenan, alaysa zalika, ma'ana alaysa lahu menene, alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, sai ka ce subhanaka fabal. Amma wannan shi bai inganta ba, bala wa ana ala zalika min ash-shahidin, hadisin yana da rauni. Wannan shine a taƙaice suratul tin da abin da ta kunsa a taƙaice. Za mu shiga sura ta gaba insha Allah, suratul shar.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Bismillahir rahmanir rahim. Bayan bismillah Allah yake cewa alam nashrah laka sadrak, shin ba mu yalwata a gare ka kirjinka ba? Ba mu yalwata kirjinka ba ya ma'aikin Allah. Za mu ji bayanan kan yalwata ƙirji. Wasu malaman suka ce shine an yalwata ƙirjin manzon Allah da risala da saƙon da Allah ya turo shi. Wasu kuma suka ce shine wannan lokacin da aka turo mala'ika suka tsaga zuciyar manzon Allah, kamar yadda za mu karanta hadisi, suka fitar da wannan kasan shaidan daga cikin wannan zuciya, suka wanke zuciya.
To shine alam nashrah laka sadrak, shin ba mu yalwata kirjinka ba ya ma'aikin Allah? Wa wada'na anka wizrak, ba mu sauke daga gare ka wizraka ba, abin da yake nauye nauyenka, zunubanka shine nauyi wizr. Dama maza Allah baya laifi. Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. To shine cewa wa wada'na anka wizrak, shin ba mu sauƙi wannan nauyin da yake a bayanka ba, mun sauke maka sako? To shine daidai da ya gafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, Allah ya gafarta maka abin da ka gabatar ya gabata na zunubanka, wa ma ta'akhkhara da wanda zai zo nan gaba, duk da bayin zaka yi. Allazi anqadha zaharak, wanda ya nauyaya bayanka, wa rafa'ana laka dhikrak, muka daga ambatanka ya ma'aikin Allah, muka daga, ma'ana muka daga ambatanka lokacin da zai zamto koyaushe ambatan annabi sallallahu alaihi ambatansa koyaushe. Wajen sallah za a yi kiran sallah sai an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, wajen iqama, wajen tahiyya da sauransu. Wa rafa'ana laka dhikrak, muka daga ambatanka a gare ka ya ma'aikin Allah. Fa inna ma'al usri yusra, haqiqa kunci yana tare da sauƙi. Inna ma'al usri yusra, haqiqa kuma dai wannan kuncin yana tare da sauƙi. An yi tikirari an maimaita. Fa iza faragata, idan ka gama ibada ko in ka gama sallah, fansaf, ka tabbata, ka tabbata wajen bautar Ubangijinka, ka tabbata wajen addu'a ga Ubangijinka. Shine fa iza faragata, idan ka gama bauta ga Ubangijinka, fansaf, to ka tabbata, ma'ana ka tabbata akan wannan. Wa ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, ma'ana wa ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, faragaf, ka yi kwaɗayi abin da yake wajensa na lada da kuma rahamarsa. Wannan sura, suratul Sharh, tana da ayoyi guda 8 wanda Allah maɗaukin sarki ya buɗe ta da cewa shin ba mu yalwata ƙirjinka ba ya ma'aikin Allah, ban buɗe wannan ƙirjin naka ba? Ai abin da ake nufi shine Allah ya yalwata ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haskaka wannan ƙirjin nasa, ya sanya ya mana ya zamto mai yalwa ƙirjin nasa. Kai kuna ɗauka hankalin kai, idan su mutu za ku fita. To shine Allah maɗaukin sarki ya yalwata wannan ƙirjin nasa ta hanyar sanya haske a cikin wannan ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da hasken shari'a da kuma sauƙaƙawa a gare shi, da ƙuncin da yake na rayuwa da aka sauƙaƙa a gare shi. To shine abin da ake nufi alam nashrah laka sadrak, kamar yadda Allah yake cewa wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Wanda Allah yake nufin sa da shiriya, wanda Allah yake so shirye da shi, sai aka ce yashrah sadrahu lil islam, sai ya yalwata kirjinsa zuwa ga musulunci, sai ya shiga addinin musulunci. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah yake so kuma ya nufin ya bata, yaj'al sadrahu dayyiqan harajan, sai ya zamto an sanya kirjinsa ya zamto a kuntace cikin tsanani, harajan yana cikin tsanani, harajan ka annama yas'adu fis sama, kamar wanda yake hawa sama, kaga yana hawa sama cikin wahala, yana numfashi, yana abin nan, to haka za a sanya kirjinsa cikin kunci. Kazalika yaj'al Allahu rijsa allazina la yu'minun. To wannan shine daidai da wannan aya din da aka ce alam nashrah laka sadrak, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yalwata wannan ƙirjin naka ta hanyar sanya shari'arsa da yalwatawa a gare ka da sauƙaƙawa a gare ka, wala Isra wala liqa, babu tilastawa sannan kuma babu kunci, ko la ikraha fid din, babu tsanantawa, babu tilastawa a cikin addini, an sauƙaƙa a gare ka ya ma'aikin Allah. Alam nashrah laka sadrak, wasu malamai suka ce shine an yalwata ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daren Isra'i, kamar yadda Aka tafi da shi da Allah yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa ko aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. To wannan Isra'il da aka suka ci shine wannan an yalwata ƙirjin manzon Allah, domin kamar yadda ruwaya ta tabbata, an zo za mu karanta hadisin nan ba da daɗewa ba yanzu nan insha Allah, kissa da aka kawo cewa mala'iku sun zo sun same shi, musamman lokacin da manzon Allah yake ɗan shekara 10, kamar yadda an rawaito hadisin Abi Huraira. Aka ce shi Abi Huraira radiyallahu anhu ya kasance yana iya tambaya, yana da ƙarfin gwiwa iya tambayar manzon Allah. Da a cikin sahabbai yana ɗaya daga cikin wanda zai iya tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mas'ala ko wani hadisi, baya jin wannan nauyi. Allah ya hore masa, sai ya tambaye shi abubuwa da yawa wanda waninsa ba zai iya tambaya wannan ɗin ba. Sai aka ce Abu Hurairah ya ce, ya ma'aikin Allah, menene farkon abin da ka gani wanda yake nuna maka al'amuran annabta? Abin da ya nuna farkon al'amuran annabta a gare ka menene shi? Sai manzo Allah ya daidaita sai ya zauna. Bayan ya zauna sai yake cewa, ya kai Abu Huraira, lallai ka tambaya, laqad sa'alta ya Abu Huraira inni fi sahara'i ibn ashara sinin. Yace to ya kai Abu Huraira, wannan tambaya da kai a lokacin na kasance a cikin sahara ina ɗan shekara 10. To a wannan lokaci ɗan shekara 10 da 'yan watanni. To a lokacin sai na ji ana magana a sama a saman kaina, ina jin wani mutum yana magana yana cewa da ɗan uwansa, wannan ne shine ko shine ko, suna magana suna cewa shine wancan ko shine wancan ko. Sai manzo Allah ya ji wannan magana, sai ɗayan ya ce ƙwarai kuwa. Sai suka zo suka fuskance ni da fuskokinsu. Ya ce bayan sun fuskance ni da fuskokinsu, ban taɓa ganin halitta irin wannan halittar ba. Saboda haka sannan kuma ga su a cikin mafi kyawun kaya suka fuskance ni. Bayan sun zo kusa da ni suka taho suka taho suka taho ɗaya bayan ɗaya, hatta a kaza kullu wahidin minhuma bi abdi. Sai da suka zo kowanne ɗaya daga cikin su sai kama dantse na nan, kowanne ya riƙe dantsen hannuna. Da suka zo suka riƙe ni waɗannan mala'iku, sai ba wani ciwo da na ji, ba wai matsa ta ƙarfi ba ko ta wahala ko ta ƙarfi suka kada ni, a'a, cikin sauƙi. Sai ɗaya daga cikinsu yake ce ma ɗan uwansa, ka kwantar da shi. Sai suka kwantar da manzan Allah, suka kwantar da ni, inji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da suka kwantar da ni, sai aka ce to ɗaya daga cikin ya ce tsaga wannan ƙirjin nasa. Sai aka sa wani abu kamar aka tsaga ƙirjin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da aka tsaga, sai aka fitar da abin da yake wani abu daga cikin wannan zuciyarsa. A cikin zuciyar tasa kuma ba tare da jini ko ciwo, bai ji komai ba, bai ji zafi ba, jini bai fita ba, haka aka tsaga wannan zuciyar tasa. Aka fito da zuciyar waje. To da aka fito da zuciyar waje sai aka tsaga ta, sai aka fitar da algil wal hasad, gilli da hasada, kullata, aka cire shi daga cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hasada. Gaba ɗaya aka wanke zuciyar. Bayan sun fitar da wannan, aka fitar da wani abu kaman kwatankwacin ƙwayar jini daga cikin zuciyar, sai suka jefar da shi. To shine alam na shara laka sadra, mun yalwata wannan ƙirjin naka ta hanyar yankawa, aka fitar da wannan zuciyar taka, aka fitar da wannan kasan shedan daga ciki. To sai aka ce bayan sun fitar da wannan kwatankwacin gudan jini din daga cikin zuciyarsa, sai aka mayar a madadin wannan abin da aka cire na gilli da hassada, sai aka sanya a rafa a ma'ana ra'afatu wa rahama, tausasawa da jin kai a cikin zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi. Aka cire wancan hasada din da gilli, aka maimaita, aka kwafin a makwafin wannan, sai aka sanya tausayi da jin kai a cikin zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamto wannan zuciya ta zamto kamar haske na wata. To sai ya zamto bayan an ciro an saka wannan, sai aka wanke wannan zuciyar tasa da wani abu da suka zo da shi a tasa wacce take ta azurfa da ruwa wanda yake na zamzam, aka fitar da shi aka wanke zuciyar tasa. To sai aka mayar da ita aka ɗinki kamar ba a yi wani abu ba. To shine a wannan lokaci manzo Allah yana wajen Halimatu Sadiya ko wata ruwaya, yana zaune da yara yana wasa da su. To sai suka ga mala'ikun sun zo, da suka zo sai suka ɗauke shi daga cikin yara Da kwantar da shi, suka tsaga wannan zuciyar tasa. To shine sai yara suka tafi da gudu suka ga Halimatu Sa'adiya cewa fa gashi can Annabi Muhammad ya mutu, ya mutu. Sai ta taho da sauri, sai ta ga har ma su mala'ikun sun gama. To shine ta firgita a wannan lokaci. Da ƙarshe ma dai har ta yi nufin za ta mai da shi a inda yake wajen abin nan ɗinsa ko kakansa a wannan lokaci. To shine wannan kisa da aka kawo, alam nashrah laka sadrak, shin ba mu yalwata wannan ƙirjin naka ba? Da aka yalwata ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kamar wancan hadisin da aka kawo ta hanyar a ciro wannan zuciyar tasa da wanke ta. To shine warafa'ana laka zikra, bayan an ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak, sannan muka sauke nauye-nauyen da yake a tare da kai na sabo. Sannan shi yasa Allah ya faɗa a cikin suratul Fath, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta a gare ka abin da ya gabata na zunubanka da kuma abin da ya jinkiri wanda zai zo nan gaba ma wanda zaka yi. Sai aka ce allazi an qaba zaharak, wanda ya zamto ya nauyaya bayanka wannan sabon, wanda ya nauyaya bayanka, to lalle an sauke shi daga cikin wannan, daga gare ka. Asqala hamalahu, wanda ya nauyi a gare ka baka iya ɗaukar sa ba, to an ɗauke shi. Sannan sai aka ce wa rafa'ana laka zikrak, sannan mun ɗaga ambatanka ya ma'aikin Allah. Mujahid daga cikin da wasu malamai suka ce shine la azkuru illa wa zukirta ma'i, ba za a taɓa ambatanka ba ya ma'aikin Allah, ko ba za a taɓa ambatona ba ya ma'aikin Allah face an ambace ni tare da kai. Inda za a ce Allah sai an ce ko Muhammadu Rasulullah, inda za a ce Allah sai an ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine wa rafa'ana laka zikra, an daga ambatanka, ba wani ambato sai an ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Rafa'a Allahu zikrahu fid dunya wal akhirah. Allah aka ce wasu malamai suka ce shine Allah ya daga ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya da lahira. Ba wani mai kuduba, babu wani wanda yake mai tahiya, babu wani mai sallah face sai ya kirawo manzon Allah sallallahu a wannan sallar tasa. Mai kuduba aka ce inna alhamdulillah na mutu wani za a buɗe ayi salati ga annabi a wajen kuduba. Haka wajen tahiya sai an yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu a cikin tahiya. Kaga nan ma ambatan manzon Allah kenan ko wa rafa'ana laka zikrak. To shi ma yana shiga ƙarƙashin wannan. Sannan babu wani mai sallah nan ma sai ya ambaci manzon Allah wajen iqamarsa, haka wajen kiran sallarsa. Illa yunadi biha ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To shine wa rafa'ana laka zikrak. Wannan yana ɗaukar wa rafa'ana laka zikrak. Sannan ya zo a cikin hadisi na Ibn Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na roƙi, na tambayi Ubangiji na wani abu wanda na yi fata a ce na ma da ban tambaye shi ba. Abinda na tambaye shi sai yake cewa qultu qad kana qabli anbiya minhum man sukirat lahu rih. Yace Annabi Muhammad ya tambayi Allah yake cewa ya Allah, hakika annabawan da suka gabace ni daga cikin su akwai wanda aka hore masa iska, ko kamar annabi mai da Allah yake cewa sakkarna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haisu asab wa shahina kullu banna'in wa qawas. Ko ta kuma aka ce wa alanna lahul hadid animal sabiqatu wa qadir fi salt, da Allah yake cewa wa laqad atina Dawuda minna fadla ya jibalu awubi ma'ahu wa tayr wa alanna lahul hadid animal sabiqatu wa qadir fi salt. Annabi Dawud kenan ko ya ce to daga cikin wasu annabawan Allah ka fifita su ta hanyar hore musu iska, daga cikin su akwai wanda ka hore musu raya matattu. Annabi Isa yana raya matacce ko da izinin Allah. Wa tubri wal akmaha wal abrasa wa uhyi al mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadkhiruna fi buyutikum. Duk wannan mu'jiza ce ta Annabi Isa, yana tada matacce da izinin Allah. Malamai suka ce mataccen da ya shekara 50 ko 70 ko sama da haka zai tada shi, ba ya sabon mutuwa Tayar da shi, yayi wannan, ya wannan Allah ya bashi, amma bi iznillahi, da izinin Allah. To ka hore wasu wani annabin rayar da matattu. Sai Allah yake cewa annabi Muhammadu, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shin ban same ka a matsayin maraya ba, na tattare ka, na raine ka, na raya ka? Sannan maza Allah yake cewa ƙwarai ko ya Allah, haka ne. Shin ban same ka a wanda ba shi da shiriya ba, ma'ana ba shi da abin da yake na sako, na baka wannan saƙon na risala din, saƙon musulunci? Nan ma annabi Muhammad yake cewa ƙwarai ko haka ne ya Allah. Allah ya ce ya sake cewa shin ban same ka wanda ya zamto talaka ba, na wadata ka? Annabi Muhammad ya ce ƙwarai ko haka ne ya Allah. Sannan Allah ya sake ce masa shin ban same ka, shin ban yalwata a gare ka kirjinka ba, ban yalwata kirjinka ba ya ma'aikin Allah? Alam Arfa alaka zikra, sannan kuma ban daga ambatanka a duniya da lahira ba ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ya ce ƙwarai ko haka ne ya Ubangiji. To shine wannan abin da manzo Allah ya faɗa, ya ce annabi kaza an masa kaza, an masa kaza, an masa kaza. To sai Allah shi ma ya tuna masa ni'imomin da ya masa, an ma kaza, an ma kaza, an ma kakka manta da wannan. To shine a warfa'ana laka zikrak. Sai yake cewa lamma faragtu mimma amara billahu bihi min amri samawati wal ardi qultu ya rabb innahu lam yakun nabiyyun qabli illa wa qad karramtahu. Ma'ana ju'ilta ja'alta Ibrahim khalilan. Bayan Allah madaukakin sarki ya gama, maza Allah ya cewa bayan na kammala abin da aka umarce ni na daga al'amuran sammai da ƙasa da sauransu, sai yake cewa ya Allah, dukkan wani annabi da ya gabace ni kafin ni sai da ka karrama shi, ka sanya Annabi Ibrahim ya zamto khalil, wata karullahu Ibrahim khalila ko Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ya zamto badadi. To ka sanya Annabi Ibrahim ya zamto khalil, Khalilullah. Sannan ka sanya Musa ya zamto kaliman, wa kallama Allah Musa taklima. Kai zanta, ma'ana ka zanta da Annabi Musa zanta ba kamar yadda muka wuce wa Turu Sinin ko Allah ya zanta da shi mai a wajen Turu Saina, da Allah yake cewa Annabi Musa yake cewa yana so ya ga Allah, ko Allah ya ce la tarani, ba ka taba gani na a duniya ba, walakin yanzur ila jabal, sai dai ka duba wancan dutsen, fa in sakara makanu, in ya tabbata inda yake fa sawfa tarani, to za ka gani. To sai Allah ya saukar da ikonsa akan wannan dutse, sai dutsen ya narke ya dagargaje. Annabi Musa ya fara asumi, bayan ya farfaɗo sai ya ce Allah sarki ya tabbata a gare ka, na tuba, ka sanya ni daga cikin farkon wanda suka yi imani zuwa gare ka. To sai Allah ya bashi sako da risala a wannan lokaci. To annabi Muhammad yake cewa ka sanya Annabi Musa ya zama wanda ka zanta da shi, sannan ka kore abin da yake ga Dawud duwatsu, ko kamar da makaranta a ɗazu da aka ce bayan an ce wal qad atina Dawuda minna fadla ya jibala awubi ya jibala awubi ma huwa kai gaba ɗaya da tsuntsaye da tsuntsaye ga iska kuma nan ma ka hore a gare shi. Sannan wani Suleiman riha wa shaɗi, ka ba annabi Suleiman iska da kuma shedanu, ba irin mulkin da bai ko ya ce rabbi qala rabbi amana rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Haka yi addu'a ya ce Allah ka bani mulkin da ba ka taɓa ba kowa irin sa. Duk wani annabi irin mulkin da annabi Suleiman ya ba, saboda an hore masa mulkin komai da mutane da aljanu da tsuntsaye da komai. Wannan Allah ya kai mu nan gaba muka zo cikin sura wacce take magana akan suratul Naml kenan, za a yi bayani insha Allah akan kissar shi annabi Suleiman da aljanu da kuma wanda yake tsuntsaye da sauransu. In Allah ya kai mu. To a wannan lokaci annabi Suleiman Allah ya hore masa wannan iska din da kuma shi zai aike su duk inda yake so, zai magana da su ko kowane lokaci. Sannan ya ce ka sanya wa annabi Isa ya zamto yana raya matattu, ka hore masa wannan. To ni kuma fama da altu, sai ya ce fama da altu ni me ka sanya a gare ni? Sai Allah ya tuna wa manzon Allah sannan ikomin da ya masa, sai ya ce a walaisa kada a taituka afdalu min zalika kullu. Sai Allah ya ce shin kai kan baka abin da yafi wannan falala ba gaba ɗaya, abin da ka ambata na waɗannan annabawa? Sai ya ce masa to la azkuru illa zikirta ma'i, ba a taɓa ambatona ni Allah ba sai an ambace ka tare da ni. Wannan ba falala ba ce, falala da ta ninka ta wa'incan annabawa. In dai za a ambaci Allah sai an ambace ka ya ma'aikin Allah a tare da ni. Falala ta farko kenan. Bayan wannan Wajilat sadaruka, ma'ana wajilat sudur ummatika ala jim yaqra'una al-Qur'ana zahiran wa lam aqiha ummatik. Sannan aka sanya kirazan al'umma ka ya zanto suna haddace alqur'ani, suna karanta alqur'ani a zahiri, wanda ba a ba sauran al'ummatai ba, littafan da aka ba su ba sa iya haddace shi. Amma mu'jiza ta alqur'ani, an ba manzo Allah qur'ani, al'ummarsa suna haddace alqur'ani, su zo su karanta da ka, wannan baiwa ce, mu'jiza ce da aka ba manzo Allah har al'ummarsa kuma Allah yake musu wannan falala su haddace, su dinga karanta alqur'ani da ka daga cikin zuciyarsu. Dan ba shi ma falala ce wanda ba a ba sauran al'umma ba. Sannan wa aituka kanzan min kunuzi arshi, sannan ya ce na baka taska daga cikin taskar al'arshi na, ita ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Manzo Allah yake cewa shin yanzu ala awala adullukum ala kanzin min kunuzil janna, shin ba zan nuna muku wata taska, dukiya mai tsada ita ce taska daga cikin taskokin aljanna ba? Shine ya ce la haula wala quwwata illa billah. Yau ma'ana yawan karanta ta, wannan abu ne mai tsada a cikin mizanin bawa. To Allah ya ba mu da Allah wannan taska ta la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Wannan yana daga cikin falalar da Allah wa sarki ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Hassan bin Sabit yake cewa wa dammal ilahu isman nabi ila ismihi idza qala fil khamsil mu'azin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyajillahu. Sai ya ce fa bil arshi mahmudun wa za wa hadha Mahmud. Ko Hassan bin Sabit ya yabo, yayi waƙa ga fiyan halitta, yake wa dammal ilahu isman nabi ila ismihi. Allah ya haɗa sunan annabinsa zuwa sunansa, ya haɗa shi, ya ɗan fara shi, ya haɗa shi a tare. Sai ce idza qala fil khamsil mu'azzin ashhadu, idan mai kiran sallah zai ce ashhadu ashhadu a cikin sallar nan guda biyar, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Dole ne wannan sai an faɗa, wannan ba falala ba ce. Wa shaqqa lahu min ismihi liyajillahu, sannan ya yanko sunansa daga cikin sunansa, Allah ya yanko sunansa daga cikin suna a wannan sunan nasa, sunan annabi Muhammad daga sunan Allah aka yanko shi dan ya ɗaukaka shi, dan ya girmama shi. Saboda me? Sai aka ce wa zul arshi ma'amudun wa hadha Muhammad. Ko aka ce zul arshi ma'amudun, Allah hukumin sarki, aka ce kuma wannan shine annabi Muhammad, sunansa ma daga cikin sunan Allah aka tsago shi. Wannan shi ma yana daga cikin wani ba'ana laka zikrak. Fa inna ma'al usri yusra, Allah ya ce hakika kunci yana tare da sauƙi. Inna ma'al usri yusra, hakika kunci dai yana tare da wannan sauƙi. Allah ya ba mu labarin cewa duk wani kunci da za a shiga, da za a same shi a rayuwa, to lallai insha Allah Allah zai kawo sauƙi duk yanayin da za a shiga. Allah ya ce masatuhum ba'sa wa darra wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Kace ana taimakon Allah yana nan kusa. Lokacin da cuta da tsanani da waye ya zama to hatta yaqula rasul, har sai da manzo Allah ya ce wallazina amanu, da wanda suka yi imani, mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah nan zai zo ne? Da ake cewa taimakon Allah ne, yaushe zai zo? Aka ce ala inna nasrullahi qarib, ku saurara, lallai taimakon Allah yana nan kusa. To shine ana aka ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ya zo a cikin hadisi na Anas bin Malik yake cewa manzon Allah sallallahu ya kasance a zaune, a gefensa akwai wani dutse. To da ya zauna, yana zaune a cikin wannan waje, ga dutse a gefensa, sai yake cewa shi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, da kunci zai zo a ce yanzu ya zo ya shiga cikin wannan dutsen, to lallai tabbas da sai sauƙi ya zo ya shiga shi ma cikin wannan dutsen, ya fitar da wannan kuncin daga ciki. Sai kwatanta cewa kamar dutse ne gashi, sai kunci ya zo ya shiga cikin wannan dutsen, to lallai ba daɗewa za a ga wannan sauƙi shi ma ya zo ya shiga cikin wannan dutsen, ya fito da wannan kuncin. To shine fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hakika wannan kuncin yana tare da sauƙi, haka ma wannan kuncin yana tare da sauƙi din ne. Sai ka ce fa idza faragata, idan ka gama bauta
Ubangijinka. Fansaf, sai aka ce ka tabbata akan wannan bauta din, ka tabbata wajen godiya ga Allah, ka tabbata da sabati a cikin wannan bauta ga Allah. Wa ila rabbika farghab, zuwa ga ubangijin da ya kamata ka yi fata. Shi ne malamai suka ce idza faragata min umuri duniya wa ashgaliha, idan ka gama daga al'amuran duniya da abubuwan da suke na shiga, ma'ana abubuwan da suke na shagaltarwa na duniya, wa qata'ata ala ma'ana ala'iqa ko, sai aka ce fansaf, sannan ka yanke dukkan wata alaƙa da duniya ɗin, to sai ka zo ka tabbata bil ibada cikin bauta ga Allah. Wa qum ilayhi nashitan farqal bal wa akhlis li rabbika niyya wa ragba. To sai aka ce idan ka gama harkokinka na duniya, duk abubuwan da yake na duniya, in lokacin ibada ya zo, to sai ka zo ka tabbata da Ubangijinka, ka yi wannan ibada cikin nishaɗi, kana mai karkatar da zuciyarka zuwa gare shi, sannan kuma kana mai neman wannan kwaɗayin lada a wajensa. To shine wa ila rabbika farghab. Ya zama to ka tsarkake niyyarka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya zo a cikin hadisi wanda aka yi Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi a kansa, manzo Allah yake cewa la salata bi hadrati ta'am wala huwa yudafi'u al-akhbathani. Saboda me? Ana son a samu tabbatuwa a cikin ibada da nutsuwa da ikhlasi da komai. Sai manzo Allah yake cewa babu sallah a lokacin da aka halarto da abinci, musamman lokacin abincin dare, kuma gashi mutum yana jin tsananin yunwa, ga abinci mai rai da lafiya an kawo, ko ga yunwa yana ci. To aka ce in ba za ka samu nutsuwa ba, kana sallah kana tunane-tunane, fara cin abinci. Ba sallah mai cikakkiyar sallah da irin wancan, ga abinci ga sallah ga yunwa kuma. To sai ka fara cin abincin ka kashe wannan yunwa din, daga nan sai ka je kai sallah din. Sannan babu sallah ga wanda wannan dattin guda biyu suke tunkuɗo shi, yana jin fitsari mai tsanani ko yana jin bayan gida sosai, baya nutsuwa a cikin sallarsa, hankalinsa ya tashi. To sai aka ce fara zuwa ya fitsarin ko bayan gida. Da dai kaɗan kaɗan yake ji wannan ba laifi, amma yana jin fitsari, baya ruku'i mai kyau, baya sujada mai kyau. To sai aka ce babu sallah ga irin wannan bawa har sai ya je ya biya buƙatarsa, ya sauke wannan nauyin da yake tare da shi. To kaga wannan shi ma aka ce fa iza faragata, ma'ana fansab ko fa iza faragata fansab ila rabbika faragab. Idan ka gama fa iza faragata, zai ɗauki wannan hadisin kenan ko, shine babu sallah ga wanda ya zanto an kawo abinci. Fa iza faragata, in ka gama cin abinci, fansab, je kai sallah. Sannan fa iza faragata yana ɗaukar in ka gama bayan gida ko kai fitsari da suka takura maka, fansab, je ka tabbata kai bauta ga Allah. Wa ila rabbika farghab, da ubangijin ka ya kamata kai kwaɗayin samun lada, domin shi yake ba da lada. Sannan sai aka ce a wata ruwaya, idza uqimatu salatu wa qudira al-asha'u fabda'u bil asha. Manzo Allah ya ce idan lokacin sallar isha'i ya zo, aka kira sallar isha'i, sai aka halarto da abincin dare, to aka ce ku fara cin wannan abincin dare kafin sallah din, musamman idan ba za a samu ruwa ba ake magana ko. Wannan kuma yana iya ɗaukar kowanne abinci ma, har abincin rana. Mutum za a zo a sallar azahar, ga yunwa yana ci, to sai ba zai iya nutsuwa a sallar tasa ba. Ya ce to ya fara cin abinci, in ya samu nutsuwa daga nan sai ya je ya sallah. To shine mai za faragata fansab. Idan ka gama al'amuranka na duniya da abin da yake ya shafi duniya, to ka tabbata kuma wajen bautar Ubangiji da shine manufa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljan ba, aljani kenan da mutum, sai dan su bauta mu. Ka an baka wasu abubuwa na rayuwa don ka samu ƙarfin gwiwar bauta Ubangiji ka, shine ka ci abinci, ka sha ruwa, ka yi bacci. Akwai lokacin da za ka ɗan huta, ka yi bacci, jikinka ya ɗan samu hutu, daga nan sai ka tashi kuma ka bauta Ubangiji. Wata ruwaya ya zo aka ce iza faragata min al-fara'id fansab fi qiyamil layl, yana ɗauka. Wasu malamai suka ce idan ka gama sallolin farilla ka cika su yadda ake buƙata, to ka tabbata kuma ka tashi kai qiyamul layl shi ma dan ka ƙara samun lada, ka cika farillanka. Kamar yadda an rawaito daga Ibn Ayyash kenan da wasu su daga cikin malamai abin suka fassara kenan. Fansab suka ce wa ila rabbika ba'da faragika min as-salati wa anta jalisun. Wasu kuma suka ce bayan ka gama wannan sallah din kana zaune, to fansab, Ka tabbata fi du'a, kai addu'a. Ba wai kana sallah ka fice ba. Ko amma shedan yana dukunan ka, wani yana sallah ko ana assalamu alaikum assalamu sai ta taka mutane, sai ƙoƙari yake fita kuma ba inda zai ci sai ya fita. Wannan shedan akwai alamar shedan yana tunkurar mutum, domin an ce akwai shedanin da suke a bakin ƙofa wanda aka yi gaske sallah suna ta kiran ku, suna ta kiran ku, fito ku fito ku fito ku bar sallah. To suna nan suna kiran wasu mutane, ana idar da sallah sai ga suna ta ficewa. To shine aka ce fa iza faragata, in ka gama sallah fansab, tabbata inda kai sallah, kai addu'a, kai azkar da ake yi wanda ake na bayan sallah wanda ya tabbata ko kowa sai addu'o'insa kuma yadda ya tabbata. Ba kuma a ce a yi gaba ɗaya ba ko salati 10 ko ruwa da wannan bai tabbata ba ko ba shine wasu na fassara da wannan ba inda aka samu wannan a cikin waya cewa fa iza faragata, in ka gama sallar farilla fansab ku yi addu'a ku ce salati 10 ga annabi ko kul wala ko ba ko babu wannan ba haka ake nufi. Fa iza faragata fansab, wasu malamai suka ce in ka gama sallar ka fansab tabbata a inda kai sallar kai addu'a wanda manzo Allah ya koyi ko akwai addu'o'i da ake yi tun daga astaghfirullah astaghfirullah alama anta salam wa minka salam tabaraka ya zal jalali wal ikram zuwa ƙarshe. To shine fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab, zuwa ga ubangijin ka ya kamata ka yi kwaɗayi. A sauri yake cewa ij'al niyyataka wa ragabataka ila Allah, shine ka sanya niyyarka da kwaɗayinka zuwa ga Allah, shine wa ila rabbika farghab. Niyyar aikinka ya zama kayi saboda Allah, sannan kwaɗayin neman lada da samun lada ka yi shi a wajen Allah madaukakin sarki domin shi yake bayarwa. To shine ƙarshen wannan sura, a suratul sharhi, wanda a cikin wannan sura Allah madaukakin sarki ya lissafa wasu falaloli da ya yi wa manzansa manzan rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa an yalwata ƙirjin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sanya haske da shiriya a cikin wannan ƙirjin, sannan kuma an yalwata kirjinsa, an cire tsokar da take cikin wannan zuciyar tasa, an cire wani abu da yake jini a matsayin kamar ɗan jini ne aka cire shi, aka cire hassada da gilli da kasan shedan. Shi ne sai manzo Allah yake cewa kowa fa yana da shedani, kowanne halitta da kake gani akwai shedani wanda yake umartarsa da sharri. Sai ya ce aka ce ya maki Allah hatta kai ma, ya ce ƙwarai ku, sai dai ni an taimake ni akan nawa an musulunta mun da shi. Shedanin nasa baya umarta ta da komai sai alkhairi, ba kamar nawa ko naka. Shi nasa sai aka musulunta masa da wannan karim din. Sannan zuciyarsa shi ma aka wanke zuciyarsa, aka fito da ita, aka tsaga, aka fitar da kasan shi ɗan a ciki, aka sanya alkhairi da rahama da tausayi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce bil mu'minina ra'ufur rahim, game da mu'minai mai tausasawa ne mai jin kai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya zamto fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Aka ce fa bima rahmatin min Allah, saboda rahamar da take daga Allah linta lahu, ta tausasa a gare su su sahabbai. Manzo Allah yana da sauƙi, yana da tausasa. Walau kunta faddan ghalizal qalbi, da ka kasance mai kaushin hali, mai zuciya wacce take mai tsananin zuciya, kana kausasawa, lan faddu min hawlik, lalle da ba su kewaye ka ba sahabbai, da kuma ya kama gabansa. Sai aka ce fa'afu anhum wastaghfir lahum, kai musu afwa, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amr, ka dinga neman shawarar su a cikin al'amura dan a nuna muhimmancin shawara. Fa iza azamta, in kai azama za ka aikata wani aiki, fa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Hakika Allah yana son masu tawakkali. To a nan shi ma sai aka ce to abu da ake nufi shine Allah ya taimaki manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya tsarkake zuciyarsa, sannan kuma da ƙarshe aka ce a fa iza faragta fansab, idan ka gama bauta ko idan ka gama al'amuran duniya fansab, ka je ka bauta Ubangijin ko ila rabbika farghab, zuwa ga ubangijin ka ya kamata kai fatan samun rahama da alkhairi. Wannan shine a taƙaice wannan sura. Duba da lokaci za mu takaita, muna fata Allah ka ba mu ladan abin da muka daidai, wanda muke kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Azumin mu da addu'o'in mu da ibadun mu da sallolin mu Allah ka karɓa mana da wannan wata mai albarka. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanka daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa.
An ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa aljanna ce mu baki ɗaya. Rashin tsaro da abubuwa masa daɗi da abubuwa na tashin hankali da abubuwa marasa kyau da suke faruwa a ƙasashen musulmi, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka kare mana. A irin waɗannan azumi suna da muhimmanci. A kada a raina addu'a, inda aka samu munasaba irin wannan aka addu'a, wala Allah sai ga dalilin wani in ya ce amin a cikin ku, bakinsa sai ga Allah ya karɓa. Duk duniya sai ga duk ƙasa an samu lafiya dalilin addu'a wani mutum guda ɗaya. To shi yasa irin wannan munasaba aka zo ana addu'a, saboda mai waje ne da ake ambaton Allah, mala'iku suna sauka a wajen suna cewa amin amin a inda ake addu'a. To muna fata Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mu cika imani, Allah ka dace da mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.